Sun ci amanar addini a jihar Sokoto. Sun ci amanar kasuwanci a jihar Sokoto. Sun ci amanar noma a jihar Sokoto. Sun ci amanar matasa a jihar Sokoto. Ina rantse ma 'yan jihar Sokoto da Allah, wallahi ba zan ci amanar ku ba. Wallahi ba zan haɗa kai da ni a ci amanar ku ba. Wallahi duk inda hakkin jihar Sokoto ke, sai mun kwato shi.
Ahmadin nan dai shi za mu yi.
Babu ja baya sai Amadu.
Tare da yardar Allah, Sokoto, Ahmad Ali a gwamnan jiha.
Gamuji sha sara sassan suka.
Ahmadin nan dai.
Barka da war haka, Baban Isa. Duhun harari mai sa mutum ya kabar uba ne. Ai gudu ya kare mun saura zamiya. Bar su da Allah, Baban Mahadi. Saura kaɗan a ƙara kece reni. Yanzu mun lashe sama, amma kada mu kuskure mu kwance ɗan mara. Mu za mu shiga zaɓe da nufin yi wa sauran jam'iyyu jina-jina cikin akwati. Amma akwai wani muhimmin abu da ya kamata mu yi la'akari da shi. Kaga rashin gwamnatin tarayya ga gwamna, to sai dai abin da hali yayi. Nuni ya ishi mai hankali. Mu dai ga inda rashin gwamnatin tarayya ya kai mu. Bana kam kada mu yi gigin mu tafka wani kuskuren zama saniyar ware. Sama APC, ƙasa adawar banza. Kai ka sani, ni na sani, wani ya sani cewa haukata tuburan ka zaɓi gwamnan da zai cewa ba mu da sama. Haba, mu kam za mu yi ta asin da asin. Ranar 11 ga watan 3 shekara ta 2023, inda za mu zaɓa Amaran Alu a matsayin gwamnan jihar Sokoto da 'yan majalisar dokoki ta jiha gaba ɗayansu da izinin Allah. Ko da wasa kada mu yi gigin yin wake da shinkafa. Ku dai mutanen gabacin Sokoto kun fi kowa sanin halin da ake ciki. Ku zaɓi Amanin Sokoto, ku haɗa shi da Amarin Lagos, ku ku amfana, Sokoto ta amfana. Ko yanzu dai mun ga rashin ci gaba da ƙiyayya da gwamnatin tarayya ya jawo mana. Allah ya tsare mu da aikin da na sani. Ahmadu nan dai, wannan sako ne daga kamfanin ɗan wasa Mubi Sokoto, saboda sadaukarwa ga tsananin son Sokoto da Alu ke yi.
Amadu.